Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da kasancewa yau. Bidiyon mu na yau, insha Allahu zan nuna lambobin da ka taɓa yin bloquer a WhatsApp ɗinka, wanda kai ne ka taɓa yin bloquer tun da ka fara WhatsApp. Kafin in nuna muku, ina so ku yi ƙasa, akwai wata jar kalma da aka rubuta subscribe da Faransai, kuma za ku ga an rubuta s'abonner, ku danna mata, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za a ci gaba da sanar da ku. Idan kuma bidiyon ya burge ku, sai ku danna mashi alamar like. Yanzu kasantuwar wannan zamanin kasancewa ce ta faɗakarwa da ilmantarwa. Kuna iya ku tura ma 'yan uwanku wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Da farko za ka shiga kan WhatsApp ɗinka yadda yake a kowace waya. Wannan shine WhatsApp ɗinmu. Ɗan jira dai. Idan WhatsApp ɗinka ya buɗe kamar haka, za ka zo ka taɓa nan wurin. Wannan 'yan ɗigo-ɗigon guda uku da suke gefen WhatsApp, sai ka dafa su. Idan ka dafa su, sai ka zo ka taɓa wanka zaɓin parameter ƙarshen ƙasa kenan, sai ka shige shi kamar haka. Idan ka shige shi kamar haka, sai ka zo ka shiga wannan zaɓin na zaɓin ga na farko, wannan sai ka shige shi. Idan ka shige wannan zaɓin na farko, nan ma sai ka shiga wannan zaɓin na farko, wannan sai ka shige shi. Idan ka shige shi, za ka jawo ƙarshen ƙasa, ƙarshen ƙasa nan wurin kenan, nan wurin sai ka shiga. Idan ka shiga, to wannan lambobin su ne wanda na yi blocking tun da na fara WhatsApp, waɗanga su ne waɗanda na yi bloquer ɗinsu. To a ta haka za ka ga dukkan lambobin da ka taɓa yin bloquer, wanda ko da a ce da ka yi bloquer su ma ka hudda numéron daga cikin wayarka. Sai ga mutum ya yi bloquer waya numéron, ran shi ma ɓaci, sai hudda numéron daga cikin portable. To a nan wurin za ka ga numéron da ka taɓa yin bloquer. Idan bidiyon ya burge ku, ku yi share ɗin shi, ku gwada ma 'yan uwanku da abokan arziki domin su ma su amfana.